Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka
Dama inna wannan dalilin ya kawo mu.
Eh, To.
Muka ce bari mu kawo miki tsaraba hannu da hannu mu baki kada abu wani gurin.
To madalla, Allah muku albarka.
Amin.
Allah shi albarka.
Amin inna.
Haba ina. Wannan kike shiyo albarka, ina wata albarka anan?
Muna godiya inna, Allah ya bar zumunci. A idan ta shirya ma shi zo ta tafi. Ai yan bakin ci kuma dai su tai, amma yarinya za ta koma gidanta.
Bari in je in turo muku ita, tunda naga kun kwana biyu ba kwa gari. Tunda yanzu kun zo, sai ku zo ko da wuce da ita za ku gida ba sai ku wuce da ita.
Inna ba haka muka yi da ke ba, haba dan Allah.
Kai, kan ƙara ji ka ce min wani abu. Ka ji na gaya maka? Dan kawo ta yanzu za ta zo.
To. To.
Alhajin Allah, dama na faɗa maka ai. Ka san shi tsire yana ƙara wa mutum karama, musamman a gurin mace, barin ma an ka kawo mata mai ɗan ɗumi-ɗumin nan.
Kada na gafara. Kana kiwon damusa ne da sunan budurwarka, ba dole ka faɗa haka ba. Sha sha.
Kaga ku bar ganin kun samu goyon bayan inna na ɗan lokaci kankani. Shirin da na yi maka na yaƙi da ka san shi, wallahi da baka numfasa ba. Ka kiyaye.
Wallahi Baba Isa Sarki, da a ce ka san cewa irin lalita duke take ƙarƙashin aljihunanmu da kuma abin da muka tanada, da ka kwantar da kanka more ta, ka ci more ta.
Rabu da shi Alhaji Rabi. Ai ina mai tabbatar maka Isa, sai na yi maganin mutane ire-irenka da suka shiga gona ta a garin nan. Wallahi ba za ku wanye lafiya.
To mu zuba ɗin, da ka san shirin da na yi za ka sha mamaki.
A'a a'a Sarki, ai irin su Alhaji Dangana a baya ma da muka karan bata da su yadda suka laushi, kuma a yanzu ma da shirinmu muka dawo, duk wanda muka shafa sai ya gane cewa mun dawo.
Za ku sha mamaki kuwa, na shirya muku. Ke? Ba cewa ne kake fito ba?
Sannu baba, inna ce ta ce min in zo.
Ƙarya kuke wallahi ku sai.
Kure amarya uwar gida.
A bar gindin murhun nan ki zo ki ma ki ta arziki. Wanda sarkin ki ya kawo.
Ina zaki? Haba. Ina. Yanzu tsakani da Allah ina. Yanzu wa'innan mutanen ya zaki mun haka? Ya zaki mun haka a kansu?
Kai ka kawo ka masa ne? Nace ka kawo ka masa ne? Iya?
Ke kuma saboda kwaɗayi an je an kawo nama kawai ɗugui an ce zo har sauri ke kira tuntuɓe.
Kaga, kai ma da ka zo ka ci wannan naman ka bar wannan maganganun da kake, saboda ina ba hana ka za ta yi ba.
Ai wallahi ni dai wannan naman akan in ci shi ƙara in yi ni ina amai. Ni ba wanda ya isa ya siya imani na akan nama.
Au, Isa, wato kana nufin mun sai da imanin mu kenan ko? Ba mu da imani. Akan nama ko?
Ina? Ni ba haka nake nufi ba.
Haka kake nufi ma?
Kawai dai tsakani da Allah inna kawai yara sai su zo kawai dan abin da bai taka karya karya ba a canza miki tunani.
Isa, Ka kiyaye ni.
Eh?
Wallahi idan ka sake magana irin wannan, ka san Allah sai na ɓata maka rai, sai na sassaɓa maka. Ha?
Kan
Wani irin abu ne wannan ƙwarai kuwa?
Ah, ki kwantar da hankalinki tawa. Yanzu duk wata guguwa da ta taso muna da ƙarfin arzikin da za mu danne ta da ƙarfin tsiya mu shaƙe ta.
A'a a'a Alhaji Ilu, wannan ba wata magana sai an ta maimaita ta ba. Abin da wuce ya riga ya wuce, mu sa gaba a gaba kawai mu ci gaba da harkokin mu.
Gaskiya na ji daɗin dawowar ku a daidai wannan lokacin.
Ke, koma, gaisuwa ta isa haka. Koma.
Baka gaya min fa.
Ita ai ba ta ita innar ai ba ita bace yanzu a nan ko? Ni ne. Koma ciki. Koma ciki.
Kar ki damu tawan, ki koma ciki. Nan ba da jimawa ba za ki dawo gidana sai in ga shegen da zai zo ya sa miki doka a cikin gidana.
A a a a a Alhaji Ilu, ba magana zagi ba, ban da zagi, ban da zagi.
Ni kake zagi?
A a ba zubutan baki ne sirki ba ko ba da nan so da shiga gida ke, shiga gida kai.
Ka kallan ka lailaya mun irin wannan kutumele sun zagin?
An yi din, an yi zagin. Ai dama dan a gabanta ne muka ce ba zagin ba. An yi din. Tunda ina ta riga ta rabu sako ba ta kai nake ba yanzu. In nace uwa, in nace uba. Duk abin da zai An yi din to.
Eh, an yi.
Lamarin ƙasar nan fa sai addu'a. Inda an riski lokacin zamanin babu wanda zai mana wannan shashancin ai.
Allah ne ya ƙara basiri.
Ina ke ya kika zo ka mana aka haka menene?
Gurin ka na zo.
Ashe wuri kamata zo Malam Audu. Malam Audu an yi kasuwa.
A'a ba na sa haka ba. Ba na sa haka.
Ai ko na aka yi.
Kun yarinyar nan fa ba sai gare ta ba fa. Kan ku sa ta zo ta yi mana raini a nan. Kun san ba na ɗaukar raini.
Taɓi jan, ya za ka ce mun ba ni da saiti sai ka ce wata Samira ko kuma tukunya.
A'a, to gashi ko ƴan mata na zuwa wurin ka zance?
Ke waye aiko ki waje na?
Ba a ce in faɗa ba, nan baka aka ce ka saka min a nan.
Magana na tana kan hanya. Ciniki ya faɗa.
Ba na son haka fa. Ba na son haka. Ku daina. Ke za ki faɗa min waye aiko ki ko ba za ki faɗa ba?
Abin sirri ne, kuma ka san dai ni ba waya ce da ni ba, balantana kai tunanin ni na zo karɓa. Idan an kira waya in an ɗaga an yi magana sai ka ji ko waye.
Yara suke cewa kun shigo. Ni na ɗauka sakarci su ne, ashe da gaske suke.
Oyoyo, sannu da zuwa, ashe ana tafa sannu.
To. Kuma alhamdulillah wannan karan mun dawo da ƙarfin mu fiye da da. Ko cikin kwanciyar hankali. Dan yanzu ma abin da ya kamata shine ina za a samu rago ban karare mu turmushe shi a gidan nan. Na ji wa ban ci da wannan. Ga wannan.
To.
Wannan an taba kafin an jima a buɗe jaka kuma.
Kai.
Yawa shiga mi wannan insha.
Masha Allah, masha Allah.
Raba sarkin ƙoƙari.
Musa. Gaskiya ni ba zan iya ba wallahi. Haba. Ya za a yi daga dawowar mu da ka saukar mu a gari kawai mu ɗauki jaka niki niki mu je mu ko gidan iyayen mu tafi mu zo mu kama mu tafi wani gida. Gaskiya ni ba za a yi wannan. Ni wallahi ba zan tafi wajen kawai mu tafi gidan wata randa.
A'a malam, dalla dakata.
Ka daina ce mata randa, ita ba randa ba ce.
To, naji. Na ji na daina, amma gaskiya ni ba za a yi wannan rashin hankalin da ni ba. In ɗau jaka in ta yawo a gari niki niki. Ko zuwa ban je na gaida iyayena ba wai ka ce mu kama mu tafi wani gari ba, ni ba da ni za a yi wannan rashin hankalin ba wallahi.
Dole za ka ce min haka ai. Saboda ni ka raina ni, ni talaka ne. Lokacin da su Alhaji Ilu suka ɗebe mu suka dinga zaga gari da mu, suka yi gidan sirkansu da mu, suka yi ko'ina, sai da aka zo yanzu shine zaka ce ni wai muna yawo da jaka. Me yasa su baka gaya musu haka ba?
Sha sha sha, ba ka da azanci, ba ka da azanci na zance. Kai baka ji me kace ba Alhaji Ilu. Kuma a me muka je? Ai a mota aka je. Ni ba zan iya wannan wahalar ba, na riga na gaya maka ni koma zan yi.
Sai da muka zo nan tukunna zaka ce mu juya baya? Ni fa dama dalilin da yasa nake so in je gurinta saboda ta ganni da jakana cewa yanzu na dawo, ban je ko ina ba, gunta na fara zuwa. Saboda hakan zai ƙara wa soyayya ta daraja da karama da inganci da daraja. Kai haƙuri mu je mana.
A ita randar kenan.
A a a a a a.
Amma dai ai ka san na san dai abin da yake ƙara soyayyar ku inganci ko? Ka san na sani. Ko in faɗa?
A'a, dan Allah ka bar maganan nan. Ka cika faɗa faɗa, ka cika tone tone. Dan Allah ka yi haƙuri kawai mu ƙarasa tun da mun zo.
Gurinka na so zuwa ne in ji dalili menene haɗinka da Jummala dangarama har da take baka waya kake mata latsa-latsa a ciki.
Ah, me ko ke tsakanina da ita?
Idan kana son noma a filin nan to ka kiyaye ta. Ba dai a fili na kake noman lambu ba?
Haba, haba. Me ya kawo maganar fili kuma yanzu?
Maganar da ya kawo zancen filin noma haɗuwarka da Jummala. In na sake ganin ka da dangarama zan janye maka tallafi. Ka ji abin da ya kawo fili.
Haba, haba. Kai ka sani tun da muke samartaka. Ka san irin ta ba irin abin da nake buƙata ba ne.
Kul, na hane ka. Kar ka faɗa mata baƙan magana ko ka zage ta. Eh, ni kaɗai nake da hakkin da zan gaya mata irin sunan da na ga dama ko in siffanta ta da abin da na ga dama.
To wai da kake wannan magana me dangantakanka da ita? Me tsakaninka da ita?
Saboda Allah.
Kai dai ba mahaifinta ba ne. Ko ba kai saka ce zaka hana shi waye ya neme in ma yana da buƙata ya neme ta, ya neme ta.
To kai me naka ci? Me naka da tsulma mutane baki? Jummai, Jummai ta awace. Kuma ba wanda ya isa ya raɓe ta a garin nan. In ma baka sani baka sani daga yau.
To haka abin yake. Da sai kai bayani tun farko.
Da sai ka faɗi mana tun farko.
In dan wannan ne ka sha kurminka. Dan ni ba irin abin da nake so ba kenan. Ai ko ta kawai aka yi fa ta zo ta karɓi lamba a wurina.
Ko ma menene? Fata na dai kai ya zama abin da nake zargi gaskiya ne. Don wallahi idan abin da nake zargi ya tabbata to tun da wuri ka nemi filin noma, ba za ka yi a filina ba. Yawwa, ku kuma 'yan gulma na gefe ku je ku kai gulma duk inda kuke son ku kai, ku faɗi cewa ni ne mijinta, ni zan aure ta. Na faɗa muku kuma duk wanda ya ce zai sa baki a tsakanina da Jummai, wallahi tallahi ni da shi yaƙi hatta tassara.
Ikon Allah. Shi kuma abin da yake so kenan.
An ce wai guba abinci wani aka yake guba wani.
Wannan shiri da kuke kallo kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ke ma kin san sihirin?
Kwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya.
Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa Jummai, an samu lambar ko?
An samu. Ai da bai bani ba, wallahi da gidansu zan shiga gurin matarsa na karɓo miki.
Na shiga uku Jummai. Ai gwanda da Allah ya sa kika faɗi wannan magana. Dan Allah kada in sake in ji maganar nan wurin matar shi. Ke ba ma ita ba, kowa a garin nan kar ki kuskura ki maganan da kowa, kin ji?
Har abokin saurayinki Sunusi kansila wanda muke wasa da shi ya shi?
Jummai, anya ban yi kuskure da na bar kika san da wannan maganar ba kuwa?
Ban gane kin yi kuskure ba.
To yanzu dai duk ba shi ba. Ba abokin waye ba ko ma waye ke, musamman ma Sunusi kansila, kada ki bari ya ji wannan maganar, ki bari ni da kaina zan gaya mishi idan abin da nake so in yi na gama, kin ji?
To shikenan.
Salamu alaikum.
Ni ma ga saurayina.
An yi ni lafiya?
Lafiya lau. Ya babanki?
Wallahi lafiyan shi kalau.
Sannu ko?
To, ni bari in tafi Jummai.
Ba za ki tsaya ki ji irin hiranmu ta soyayya ba?
Ke me yasa baki da kan gado ne? Yanzu da kike ce mata ta tsaya ta ji zancen namu, mu ba ma sirri ne a tsakaninmu? Yanzu ba wannan ba, in tambaye ki. Ni fa ban san in ga kina shiga sabgan mutane, kuma ban san in ga mutane suna shiga sabgarki. Me yasa ke kike son ki riƙa shiga sabgan mutane ne?
To ni tun da ka ga min tsile kaga na kuma kula wani?
Eh, na gani. Na gani. Da ido na na gani. Na ga kin tafi majalisar Sa'au da kansila. Na ga kin tafi da waya har kina bashi yana daddana miki wani abu a cikin wayar.
To ni kaga na yi musu fara'a ne.
To amma dai aikin bashi wayar in baki me ya haɗa ku?
Dama Talatu ce fa ta aike ni ta ce na karɓo mata lambar waya.
Ai, Talatin ce zaki maƙarya?
To idan baka yarda ba mu je mu tambaye ta, zo mu je gidan nasu.
To na fahimta. Ai na san yadda kan yake. Ke duk abin da kika faɗi gaskiya ne. Ni na san ke ba kya ƙarya. Inda bata aike ki ba za ma a yi hakan ba. Eh, mu je in raka ki gida. Wuce mu je. Wuce.
Allah kai mu gobe. Allah kai mu gobe. Me ya taka, me yake gadara da shi?
Wallahi ni abin ya tsaya min a rai ƙwarai. Amma tunda Allah ya sa ka zo gida, ka zauna ka huta kafin mu tattauna abin da ya kamata mu tattauna.
A komai. A komai.
Gaskiya kam. To ya harkokin naku?
Ai kuma harkoki yanzu sai dai mu ce mun gode wa Allah. Saboda yanzu komai sun daidaita. Arziki ya ƙara tsayi umma, lalitar mu ta ƙara nauyi. Wallahi lalitar mu ta ƙara nauyi umma.
To mu ma alhamdulillah nan ba mu da matsala ko?
Na ga kuna ɗan sassauta ma biredi na fa. Ku damƙe shi da kyau, ku mishi damƙar dambu ku shaƙe mar wuya. Gobe ma so nake tun sanyin safiya a soma soye-soyen nama a gidan nan. Ƙamshi ya biye ko ina, ko ina ya ɗau ƙamshi na suya.
Maƙwabta ma su samu ba.
Kuma ba ta ita ma ta ci arziki. Ta san cewa garin gida yawwa yawwa yawwa. Ba ta ta ci arziki. Ba ta ta ci arziki.
Zafin nema.
Ma za ki sha lemon.
Baka da komai ba a barka. Zafin nema.
Musa, an awa guda, awa guda muna jiran yarinya, mun tsaya da jakankuna niki niki sai ka ce raƙuma. Ni kuma na gaya ma ba zan iya wannan wahala ba fa.
Haba Balele, dan Allah ka yi haƙuri, tunda mun riga da mun zo, mun riga da mun jira. Dan Allah ka bari mu cike ladan mu kawai shikenan.
Sai dai ku jira da wani, amma ba dai da Balele ba wallahi. Sai dai ku jira da wani wallahi.
Haba Balele. Haba Balele. Kar ka yi min haka Balele.
Kai da yake wahalalle ne ka tsaya ka jira ta.
Ba damuwa, ma haƙurci ai mawadaci ai. Zan jira.
Eh, Tala ce. Dama ni na sa Jummai ta karɓa min lambar ka.
Tala? Tala dai da na sani yar wurin mato?
Eh, ita ce.
To. A to Tala, ya gidan naku?
Wallahi lafiya ƙalau, ya naku mutanen gida?
Suna nan lafiya. A'a. Lafiya, wani abin da ya faru kike son magana da ni?
Lafiya ƙalau. Dama kawai ina so mu gaisa ne.
To. Masha Allah. Ai wannan abu ne mai kyau.
Kuma wallahi sai na ji muryar taka masha Allah. Idan har zaka amince ai sai in dinga kiran ka muna gaisawa.
A muryar tawa?
Eh mana, ko kana mamaki ne?
A ai da mamaki.
Ba abun mamaki ba ne. Ko baka so ina kiran ka muna gaisawa ne?
A'a, ni ban ce haka ba. Ai zumunci abu ne mai kyau.
To ka daina mamaki, muryarka ta yi daɗi sosai. Ko a cikin samarin ba kowa ke da irin muryarka ba.
Ina ƙoƙarin fahimtar ki. Amma kin san tsakanina da
Ba na son jin maganar kowa sai magana tsakanina da kai. Amma kuma idan baka son hakan ya ɗore shikenan sai in daina kiranka.
A'a, ban ce ba. In dai zai ɗaure, ai abu ne da zai samar da fa'ida sosai. Amma ba kya
Kada ka ce amma. Ni dai kawai abin da nake so ka amince mu ci gaba da magana.
To shikenan. Za a yi haka ɗin. Eh.
Za mu iya ci gaba da magana cikin sirri idan haka kake so.
A'a, alhamdulillah. Ni hakan ya mun.
Yawwa, ɗan sake min murmushi mana dan na ga baka cika yi ba.
Yawwa, na ji daɗin ganin ki, alhamdulillah.
Menene ya faru? Akwai wani abin da ka manta da ba a baka shi ba ne?
Eh, amma dai akwai abin da aka yi min asararsu.
Me kake so ka ce?
To bari miki gwari-gwari, inspector. Ke kika dinga ban diddigi, kika dinga kwakwa da kwakwazo, kika dinga bibiya ta sai da kika sa aka kama ni. Aka tsiyata ni, aka talauta ni. Duk wani kuɗi da ke cikin akawun ɗina aka kwashe shi tas. Sannan 'yan kadarorin da na mallaka nan ma aka zo aka raba ni da su. To ɗanki daɗe, dole in dai gaskiya kike so, ba fa zan bar gurin nan ba sai kin ɗan ban wani abu wanda zan ringa ɗan taɓa kafin gari warware min in fara neman nawa.
Kuɗi kake so kenan in baka?
Eh.
Ni ce zan baka kuɗi?
Ke ce mana, waye ja na tsiya ce? Ai ke kika ɓata, ke zaki gyara, ke ce nan sila. In dai ba so kike gobe ki ga an ƙara dawo da ni na ci kayan wasu ba.
Shikenan, ka jira zan baka.
Jira. A'a, zan je nema a wani gurin gaskiya.
A'a, da dai ka jira.
A'a, zan nema a wani gurin. Ai yanzu ni Allah wadaran babu. Ni yanzu ban san ma ta ina zan fara shiga garin ba wallahi.
Ka ce ba ka ji.
A'a, ina ji yanzu.
Wallahi da sai na mai da kai sal.
Magana ce ta zo a gabanmu akan maganan Ilu. Akan maganan matarsa baya ba ta haƙi. Wanda yake abun ya munana. Da ina da iko a wannan lokaci, da ni zan iya sa yaron nan ya sake ta. Amma har yanzu ba ta ɓaci ba.
Allah ba ka yawan rai. Kana da ikon ka saki matarka duk lokacin da kake so. Amma dai ba ni za ka sakar wa ita ba. Saboda ai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Kai, kai yara, a iya baki fada kuke. In ba haka ba jikin ku ya gani.
Kina yi tsami akan me? Cewa fa zai saki matarsa. Ni kuwa ina ni ina matar mai gari? Ha?
Kai, Ilu. Ba hau matarka yake nufi ba. Mai gari fa yana nufin zai amfani da ƙarfin ikonsa ne fa ya saki matarka, ya saki Saudiya in fito filin gaya maka sunan matarka kaji.
Haba, hauka ake yi. Waye sai sakar mun mata? Wallahi ba mahalukin da ya isa wallahi. Ha?
Kai Ilu, kai shiru.
Ha, to ai gani ne an zuwa zo min da wani sabon addini ai. Ha?
Kai, ina muku magana kuna guna guni?
Menene ba zai yiwu ba?
A ba ku Ba ku ba ku.
Me kuke cewa to?
Muna jin.
Ha? Me ba zai yiwu ba?
Gaskiya. Muna jin ka.
A kula. Ina takardar da na bada umarni na ce ka zo da ita?
Gashi nan.
Yawwa.
An ce takarda da biro, ka ɗauki wata leda saboda ka rena mai gari hankali. Ce ma aka yi ba shi da abinci a gida da za ka mai tsaraba.
Allah baka rai. Ka buɗe bakan ledan nan ka ga abin da yake ciki domin kada su yi maka sassaɓa. Mu duk abin da muka faɗa muna cika, wanda mu faɗa ma muna aiwatar da shi nan da nan, gashi nan kai fara'a.
Da Allah can kawai ranka daɗe ya rubuta takarda kawai, ni sauri nake in samu in tafi.
Ni kaina ya ɗan ɗaure kaɗan, dole sai na ɗan yi tunanin wani abu.
Ban fahimta ba.
Ina abin rubutu na? Miƙa mishi.
Na?
Eh, karɓi. Za ka rubuta.
Ai ba komai a ciki.
Ka rubuta cewa babu kai babu matarsa, duk da yake ‘yarka ce. Ai magana ne, ai wannan doka ne.
Ban gane duk da ƴata bace rubuta babu ni babu ita. Habaran ka daɗe, mun fai alƙawari da kai fa. Kawai daga ganin leda shikenan kuma komai sai canza saboda bakan leda.
Ranka ya daɗe, bai kamata tilasta Isa a ce ba shi ba yarsa. Wannan an tsawwala ranka ya daɗe a fadar nan tamu.
Kai liman, ba ni son ka ƙara magana a fadan nan. In dai kana son ka ci gaba da limanci a garin nan, kuma kana son zakka bana ta iso a gare ka. Mun san ka karanta ƙawa'idi. Wannan hurumin ka ne?
Wai ranka daɗe, ni ji na nake kamar na hau jaka. Wai me yake faruwa ne? Ni na kasa gane wannan al'amari.
Kai, kar ka sake magana. Kar ka sake magana. Haka ne ko ana magana.
Nake da ina gani ba sai an bashi ya rubuta takardan ba. Shi dai ƙyale yarinya ta koma ɗakin mijinta.
Haka ko?
Yayi.
To kai hakan yayi ma?
A yayi yayi.
Ka samu sassauci. Saboda haka kar ka kuskura in ji an ce yarinyar nan bata koma ɗakin mijinta ba.
Gaskiya. To yanzu wancan alƙawari wanda ka karɓa ya za a da shi kenan?
Ƙarya kake ɗan talakawa. Ƙarya kake talakan gari.
Gaya mai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Sai Dahir Curry.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Musa, gaskiya na gaji. Jiya mun zo, kafin mu je gida duk muka zo gurin nan. Bayan mun koma gida da daddare ka sake dawo da mu nan gurin. Yau ma gashi mun zo, kuma duk zuwan da muke ba ma samun ta. To bari ka jin ga maka, ni gaskiya ban da fahimtar da zan dinga zuwa ina jiran wannan halittar. Eh.
Haba Balele, dan Allah, idan yanzu kai baka bani goyon baya, ka bani gudunmawa akan neman yarinyar nan ba, dan Allah a duniya wai me zaka mun, me zaka mun?
Wannan kuma kai ka sani. To jiya mun
Wai dama har yanzu ba ku tafi ba?
Ah, Jummai, dama kina ciki muka aika yaro aka ce ba kya nan?
Ni fa yanzu na daina kula kowa, kuma kuma ba zan kula ku ba.
Shashashar banza, sai an yi magana sai ki dinga cewa ba ruwanki da kyau. Ba abin da kika iya abin magana sai dai ba ruwanki da kowa. Sha sha.
A'a, dan Allah, dan Allah dakata, ya isa haka. Ni kar ka bata min gari na, dan Allah kar ka bata min gari na. Wannan wani irin rayuwa ce?
Ƙwara ma ku tafi.
To shikenan. Ki yi haƙuri dan Allah, tunda yanzu na ga ba kya son surutu, zan tafi, amma zan dawo ko an jima ko gobe sai in zo mu yi magana. To yanzu kin ga wayan da muka yi alkawari zan siya miki, shine na ce bari in baki.
Shi ma haka ya ce.
Eh? Shi wa kenan?
Ni ma na yi waya. Ashe da gaske kake dama za ka siya min waya?
Sosai ma kuwa, zan miki abin da ya fi haka ma, duk abin da kike so zan yi miki.
Shi ma haka ya ce. Amma ni na rasa wa zan zaɓa a cikin ku.
Shi wa ya ce?
Au, kai yanzu sai ka tambayi waye ma?
Wai Alhaji Dangana? Au, wai dama har yanzu kuna magana da shi?
Tab ɗin tsire fa ya kawo mini falkeke da yawa, kuma shi ma ya ce in daina kula ka.
Eh?
A'a, ban ga laifin ki ba, ba za da ya za ki daina mai magana yar damusa, ai bai kamata ba.
A'a a'a, da Allah dan dakata. Dan Allah kar ka bata mata rai, dan Allah dan Annabi. Me haka? Kina ji? Yanzu ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ni dan Allah dan Annabi ki daina magana da shi. Ki tsaya ki mai da hankalinki a kaina ni kadai. Ni ma yanzu da ɗan kuɗaɗe a hannuna zan dinga siya miki tsire da yawa, za a dinga kawo miki anjima ma za a kawo miki tsire.
Da gaske?
Sosai.
To shikenan, na gode, kuma zan jira nama anjima ko?
Yawwa, in kin je amma ki sa ta a caji fa kafin ki fara harkoki da ita.
To shikenan.
Ki gaishe ta. Za a kawo miki tsiren fa. Yawwa.
Yawwa randa, sai anjima.
A'a a'a, bana so, bana so.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Ni kana bani mamaki Musa. Duk matan garin nan sai wannan alkukin zaka ɗauka.
Wai ina ruwanka ne wai kai, ina ruwanka? Ni a haka nake santa, in ban da ita ga ta cikakkiya, ni ma cikakke.
Haka ne.
Yawwa.
Marabi, wani tunani nake yi. Wai motocin nan barin su za mu yi dukansu biyu ko kuma a'a mu sai da ɗaya mu ci gaba da amfani da guda ɗaya?
Ɗaya za mu riƙe. Za mu tafi da duka guda biyu. Sai mu sai da ƙwaya ɗaya mu ci gaba da hawan ɗaya. Ni nake duk inda za mu je tare muke zuwa. Kuma kaga idan muka sai da su kawo kuɗin ya ƙara zuwa kenan, ka ƙarin ƙarfi kenan.
To ka gani, ka yi tunani mai kyau kai ma. Kaga muna shiga birni sai mu sayar da guda ɗayan kawai mu dawo da ɗaya.
Hada hada ƙarin ƙarfi kenan. Hada hada ƙarin ƙarfi. Ban biyar ban.
Wa a ba hauka ake. Hauka nake.
Yawan gaisuwa sada zumunci ne.
Ai haka za ka mun sai in ma haka, amma ka mun haka.
Yanzu abin da za a yi, mu je kawai mu karɓo.
Na so ka san mu haɗu da kai a birni, in muka haɗu da kai a birni. Mu je mana.
Kai, wannan kilashin ɗin fa.
Baka san ta ba?
Idan da na san ta ai da ba zan tambaye ka ba. Ni ka san ina so na ga mace reasonable irina. Na yi mamaki irin mace wannan macen a cikin garin nan.
Yar gidan honorable ce fa.
Yar gidan honorable. It is very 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 surprised. Dama akwai irin wannan matan a garin nan?
Better.
Wallahi zan gwada sa'ata.
Ba da sa'a.
Kai, akwai irin wa'annan dama a garin nan?
Yaro yayi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu.
Ai, abi. Miƙo min lemo, miƙo min lemo.
Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala ko tuni ya gashin shanu.
A ka baka cinye naman. Ka ci ɗaya na ci ɗaya. Ka ƙara cin ɗaya na ci ɗaya. Wallahi ina lissafi, kada ka cinye.
Haba ɗin. Wani nama ɗinkin tsire. Mu yan ta kama za mu iya sayan garke gaba ɗaya gashe mana shi. Ilu.
Arzikin mu ya wuce dole abin da kake tunani da fa. Akwai da hankalinka. Ka ci daga abin da Allah ya baka na halaliyarka. Ka daina hankoron abin hannun wani. Ka wani abin hankoron abin hannun wani.
Ne to kuma haka ne.
Da gaba yanzu. Ban ƙarshe a zama shi ba.
Gaskiya.
Wato honorable, yanzu nan nake shirin in je in same ka in maka bayanin ka ji dai yadda ake ciki. Wallahi. To na gaya maka mai garin namu mayunwaci ne. Abin da nake ta nuna maka kenan.
Ok, abin da ya faru kenan. To dama na ce ne bari na je na same ka don na ji ya kuka yi jiya a fada. Saboda ka san mahimmancin yarinyar nan a wajena.
To, na sani. Amma fa magana ta gaskiya yaran nan da ƙarfinsu suka shigo. Mu ma fa sai mun tashi tsaye in dai za mu buga da su ko muna son mu yi nasara a kansu. Sai mun tashi tsaye.
Su ɗin banza Isa. Wane su? Kaga, ni abin da nake so da kai shine ka karɓo min account number mai garin. Zan tura mar kuɗin da za su hana shi bacci. Ina ganin haka ya kamata mu.
To, honorable ban ƙi taka ba. Amma dai magana ta gaskiya ka san su kuɗi a lamba ba su da kwarjini kamar a gansu a cash kamar yadda turawa suke faɗa. Ina ganin ƙarar ka tura mun ni in je in ciro su in nemi leda in zuba su a ciki ko imemen buhu in watsa su yanda idan ya gansu zai ruɗe.
Gaskiya ne Isa, na yarda da shawarar nan taka. Ka san haka muke wa delegate a lokacin zaɓe. Ka san su kuɗi a zahiri ba daidai suke da transfer ba. Yanzu abin da nake so da kai, ba na account number, sai na tura ma wani abu mai ɗan nauyi, sai ka fara zuwa ka ciro su.
To, bismillahir rahmanir rahim. Ka san su kuɗi suna buƙatar mutuntawa.
Eh. Yawwa, ina jin ka.
00.
Da soyayya zan koma gida.
Aljihunka zai gaya maka.
In akan Salma ne ba
Ah.
Yawa.
Ya mutanen gidan?
Suna nan lafiya.
To masha Allah, masha Allah.
Salma, ya na ga fuskar ki babu wannan murmushin da na saba gani. Abin da kika saba mun na saba farin ciki da ganin sa. Na ganki duk ranki a ɓace, me faru?
Yanayin rayuwa ce.
Rabi.
Na'am.
Ah, da alama wannan ɗan iskan ya hure mata kunne da yawa. Dole sai ka ɗan motsa ta gane cewa mun dawo cikin wasa shine za ta sake maka ta yi maka walwala. Ka san halin mata, sai ka ɗan motsa.
To ina zuwa.
Yawa.
To. Ina zuwa. Wannan ci gaba da tattaunawa, na ce bayan ka miki wannan tsaraba ce. Kina ji, Salma? Ki shiga da su cikin gida, wannan duka naki naki daɗin ki ke kaɗai. Inda ta matsala ma ki gaya mini. Sannan ki kirawo wannan sojan sabon samun kuɗi. Duk wani abu da kika san cewa ya baki wannan motar ya zo ya ɗauke ta. Ki bashi makullin motarsa. Ki ajiye wannan kayan ki zo ki shiga bayan mota in tuƙa ki in ja ki mu je ki zaɓi duk motar da kike so. In sai miki ta nan take.
Hattara dai Rabi, hattara dai Rabi.
Eh? Menene?
Baka da hankali ne.
Me faru?
Ka san halin mata kuwa? Ai ce mata da kai ku je ta zaɓi motar da ta ga dama. Na rantse da girma Allah tana iya zaɓo wata jibgegiyar motar irin hamadan nan wacce take da kama da ɗaki. Ka san in haɗa kuɗinka da kuɗina duka ba zai iya siyan motar ba. Saboda haka ce mata kawai za ka kawo mata mota shine fita dar.
Gaskiya ne. Amma ka ce mata mara zuciya. To, lissafin ya canja. Kina ji? Ni ne zan je in zaɓo miki dan ƙarerriyar mota in kawo miki. Amma abu na gaba, ki kirawo sanda. Duk wani abu da ka san ya taɓa miki shi, ko menene shi, ki tattara shi gaba ki ɗaya, ki ba shi abinsa. Ba ke, babu shi. Ina ganin ai yayi haka ko?
Ka yi min magana, ka gama faɗan duk abin da yake cikin zuciyarka, amma baka tsaya ka ji ta bakina ba.
Me ra'ayin naki?
Ka san wa nake so ko kuma me nake so yanzu?
To gaya mishi, gaya mishi, gaya mishi, kina da gaskiya, gaya mishi.
Me ra'ayin naki?
Da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Allah ki fita! Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi, Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun riga kun yi nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta, cin amana.
Baba, ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu, na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran, babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ciki ɗaya ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba ma ta abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗin ka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake mu. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaki na zamar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sani sannu hali da zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in kyala wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun taru gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata da tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answers. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyar nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu.
Musamman ma uwa.
Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata. Kaga idan na kashe su, na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah, da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lalle wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu gashi ya ba mu. Kowa na samu kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu wasu sun rasa, wasu na kai wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin.